Assalamu alaikum. A gurguje, ‘yan uwa musulmai, wannan saƙon naku ne. ‘Yan uwa musulmai mabiya littafin Allah zalla, mabiya Alƙur'ani, masu aiki da Alƙur'ani, wannan saƙon naku ne. Addininmu addini ne musulunci. Ba wani malami muke bi ba, ba wani bayanin wani malami muke bi ba, kawai muna bin littafin Allah ne. Mu san da cewa fa duk wani bayani da malami zai fito ya yi, duk yanda malamin yake burge ka, duk yanda malamin bayanin shi yake yi maka daɗi, wallahi idan ka bibiyi Alƙur'ani ka rasa ayar wannan bayanin, to kawai ka sauka malam. Babu inda aka ce duk wani abin da duk wani malami ya faɗa ka yarda ka hau kai. Mun fa sani fa, su Bukari ɗin nan, su Muslim, su Ibn Majah, su Turmuzi, su Muwaɗɗa da sauran malaman nan dai duk da ake ta faɗi malamai ne fa. Kai ka sani suna da ilimi na musulunci. Amma me yasa muka ce ba za mu yarda da maganganunsu ba? Saboda saɓawa aya. Saboda haka har yau duk wani yanda malami zai yi bayani, to kai menene amfanin neman ilimin Alƙur'anin ka da ba za ka hau ka yi wa kanka ƙiyamun laili ba, ka duba menene ya dace da kai, me ya dace da ayar Alƙur'anin, har za ku zo kuna wani sai ku ce akan bayanin malam wani da malam wani? Malam wani ba shi kake bi ba fa, Alƙur'ani kake bi. Shi kan shi malam wanan idan ya san shi kake bi ba Alƙur'ani ba, na tabbata kaf cikin malamanmu za su yi maka wonin, su ma Alƙur'ani suke bi. Saboda haka baka da wata hujja wai dan malami yayi bayani ya ce kaza ya ce kaza, kawai ka hau kan bayanin shi. A'a, dubu bayanin nashi, ya ƙaryata aya ne ko yayi daidai da aya. Ba wai ka je ku je kuna ta sai ku ce akan bayanin malam wani da ya saba da na malam wani ba. A'a, cikin malaman wanne ne bayanin shi daidai da aya Alƙur'ani, kawai ka hau ka yi aiki. Wanne ne ya saba da ayar Alƙur'ani, ka ƙyale mai kayan shi. A'a, to wai menene amfanin aiko mana da Alƙur'ani? Kuma idan har zaka duba irin bayanin malam wane da malam wane, kai menene amfanin Alƙur'anin a wajenka? Kawai fa cewa aka yi fa ka bi Alƙur'ani. Shi ma malamin da yayi bayanin fa, nauyin shi fa ya bi Alƙur'ani ne fa. Kuma shi ma na tabbatar da cewa in ya san wai bayanan shi kake bi ba Alƙur'ani ba, sai ya yi maka wunin. Ba ma da wani malami mu da muke bin bayanan shi. Saboda malaman ba mu yi amfanin ƙaryata su, irin su Bukharin, su Muslim, su Ibn Majah da dai sauran waɗannan waɗanda ake faɗin cewa sun yi gwagwarmaya a addinin musulunci, sun yi jihadi har sun rubuta littattafai. Menene amfanin ƙaryata su cewa ba za mu yi aiki da su ba, da Alƙur'ani kaɗai za mu yi aiki? Eh, menene amfanin haka ɗin? Saboda haka dai, ‘yan uwa musulmai, littafin nan fa shine littafin addininmu, ba wai bayanin wani malami ba. Yawwa, babu wani malami da aka ce wai ka bi shi duk bayanin da yi ko. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa, shi kanshi ce mashi aka yi fa, fastaqim kama umirta. Dukkan mu dai mun sani, domin kai idan har Alƙur'ani kake bi, to na san idan aka jawo maka aya, insha Allah za a samu daidai bakin gwargwado ka san me take nufi. To Annabi Muhammadu fa sai mashi aka yi shi ma ya tsaya daidai yanda aka umarce shi. To ina ruwanka da bayanin malam wane yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani? Ina ruwanka? Ka hau kan Alƙur'ani kawai. Bayanin shi yayi daidai da ayar Alƙur'ani, kai aiki da shi. Ya saba da ayar Alƙur'ani, ka ƙyale mashi kayan shi can. Shi ma watakila bayan ya gama bayanin ya je ya gane kuskuren da yayi ya gyara. Kai kuma can ka je kana ta shirmanka kawai, kana ta haukanka, shi tuntuni ma ya gyara ya ci gaba da aiki. Saboda haka dai misali ba malamai muke bi ba, Alƙur'ani shine littafin da muke bi. Allah ya sa mu dace.